وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Assalamu alaikum ya musulmi. Yau Litinin, 3 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1438, wadda ya daidai da 29 ga watan 5 miladiya shekara ta 2017. Muna cikin Suratul Bakara. Ina jin jiya mun kwana aya ta 60, haka ne? Da bakwai ko? Da huɗu. Da huɗu? To, da muta da biyar kenan. To, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Na'am, Allah madaukakin sarki ya ce, walaƙad alimtum alladhina atadaw minkum fi sabti fa qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Nan ci gaba da kissa ne na inadi da fito na fito da Yahudawa suke yi wa shari'ar da Allah ya saukar musu da kuma hukunce-hukuncen da ke cikin littafin suna Attaura. Shine Allah yake ba da kissa saboda jikokinsu su san abin da iyayensu suka yi. To su ma idan suka aikata haka a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya samu waɗancan su ma da ya same su. Shine samara na kawo kissa ɗin. Allah ya ce da hakika kuna da labari game da waɗanda suka ƙetare iyaka wajen da aka na su yin su ranar Asabar, suka ƙetare iyaka, suka karya dokan Allah, suka je suka yi su abunsu. Allah dan ya jarrabi Banu Isra'il sai haramta musu su ranar Asabar, kuma sai kasance ranar Asabar ɗin kifin sukan zo da yawa sama da sauran ranaku don jarrabawa. Allah da ikonsa ya haramta musu ciwon kada wani yadda ya su ranar Asabar, komin yawan kifin da yake gani. To amma sai suka yi hila. Me hila? Sai suka yi tarko, sai su sa wani abu mai raga a hanyar kifi ɗin. Idan suka tona rami a gefen rafin nasu, idan kifi ya zo shiga wannan cikin ragan sai ya fada. Ranar Lahadi sai su zo su ɗauka, tunda dama ranar Asabar ne kifin suke zuwa da yawa. To sai suka yi dabara. To nan ma ba su tsira ba, domin idan Allah ya haramta abu, to ba a yadda mutum ya yi wata dabara, wata hila yadda zai aikata wannan abun ba. Kawai Allah ya haramta wannan abun shine zaman lafiyan mutum ya nisance shi kawai. Amma duk wata dabara da dai da hila dai idan ya halatta masa wannan abu ɗin, ba zai zama halal ba, zai jawo kansa kawai fitina ne. Kamar yadda akwai abubuwa yanzu da yawa wadda Allah ya haramta su, amma mutane suna da barbari wajen ko canja sunansu ko canja siffansu su zo su aikata su. Alhali canja siffan abu na haram zai mai da shi halal ba, canja masa suna ba zai mai da shi halal ba. Kamar yanzu riba, ba a kiranta riba da Larabci, Sukan ce mata fa'ida, alhali Ƙur'ani ya kira ta riba. To mai da ita fa'ida ɗin nan, a sa mata suna fa'ida, ba zai halatta ta ba, ba zai halatta ta ba. Kamar giya, Allah ya kira ta khamr, kuma alkhamr huwa kullu ma khamara al, duk abin da ya taba hankalin mutum, ya kawo da mutum cikin hankalinsa, sunansa giya. Ƙwaya ne, wiwi ne, heroin ne, cocaine ne, duk wani abin da ya taba hankalin mutum sunansa giya. To yanzu ba a kiran waɗannan ababen shaye-shayen, giyan ma kanta ba a ce mata giya a ƙasashen Larabawa, sukan ce mata al-mashrubatul ruhiyya, entertainment kenan. Allah sawaka, Allah sawaka. To ko me suka kira ta ba zai mai da ta halal ba, ko me suka kira ta ba zai mai ta halal ba. Saboda haka Yahudawa suka yi hila, amma duk da haka ina, Allah ya kama su ya halakar da su. Shine Allah yake cewa walaqad alimtumul ladina atadaw minkum fis sabti, kun san waɗanda suka yi ta'addanci, suka ƙetare iyaka, su da aka hana su ranar Asabar. Duk kwana 6 ɗin nan an yadda su yi, su yi ranar Litinin, su yi ranar Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, duk an yadda su yi. Ran Asabar ne kawai aka ce banda wannan ranar. Amma kuma ka san ɗan adam kullum abin da aka hana shi ya fi daɗi. Duk abin da aka hana ɗan adam, kuma duk abin da aka ce ɗan adam kar ya kalla, to ya fi son ya kalle shi. Allah ya sauwaka. Allah ya ce walaqad alimtum alladhina atadaw minkum fis sabti faqulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Wato nan Allah ya ba da labarin halakar da su ne, amma kafin halakar da su akwai wa'azuzzuka da waɗansu bayin Allah suka yi musu na cewan su fa guji wannan abu tunda Allah ya hana, kada fa su yi. To su kansu masu wa'azin masu wasu suna ce musu, a to ina ruwanku da su, ina ruwanku da su, ku bar su mana, ko ina ruwanku tunda dai ku ba kwa yi. Sai suka ce a ma'azratan ila rabbi.
إذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا؟ قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون.
Ko baka shan farfesu ne? Na ji muryan ka tana ta mura fa. Ka sha farfesu mai yaji mana. Yau ma yadda ka sha, ba ka sha mai yaji ba, ba ka sha mai yaji ba, ba ka sha mai yaji da yanzu kana atisha. To kafin wannan karanta mana aya, was'al qaryatin lati kanat hadiratal bahr.
واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا.
Na'am. Na'am.
ويوم لا يسبتون لا تأتيهم.
Na'am.
كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون.
Yawwa, kaga wani a cikin Suratul Arafi. Allah da iko sai Allah ya kawo kissosi daban-daban. A kissa ɗaya ce amma sai a kawo ta me a su wurare daban-daban, kawo ta a wancan sura, a kawo ta a wani sura, musamman kissan Annabi Musa da Fir'auna da mutanensa. Annabi Musa yana cin annabawan da suka sha wahala ƙwarai ƙwarai da gaske. Daga shi sai Annabi Nuhu. Annabi Nuhu shi ma sha wahala, sai sa kissan Nuhu aka wawwatsa ta cikin Qur'ani, aka rarraba ta, ka same ta a wannan sura, ka same ta a wannan sura, ka same ta a wannan sura, saboda wahalan da ya sha da mutanensa. To shine a wancan aya da ke cikin Suratul Araf Allah ya ce was'alhum, a tambaye su, su Yahudawa, ai suna da labarin anil qaryatin lati kanat hadiratul bahari, ita ce Aila. Aila, cewa tambaye su wannan gari na Aila wadda suna kusa da bakin teku ko bakin ruwa, wadda idh ya'duna fi sabti, lokacin suke ƙetare iyaka suke yin su ranar Asabar, alhali an riga an hana su. Allah ya ce iz tatihim hitanuhum yawma sabtihim shurra'a, ranar Asabar kifin sai su riƙa zuwa garke garke da Da yawa da yawa saboda jarrabawa. Amma kuma wa yawma la yasbitu, radda ba ranar Asabar ba, la tatihim, ba ta zuwa. Kaga jarrabawa ko? Yawwa, don Allah ya jarraba su. Na kama ce kazalika nabluhum, haka nan muke jarraba su. Menene? Bima kanu yafsukun. Ashe laifi yakan sa a ta jarraba mutum. In mutum yana sabon Allah dai riƙa samun jarrabawa. An gane wannan? Jarrabawa kashi biyu ne. Akwai da take zuwa sakamakon laifi, akwai take zuwa kuma gwargwadon imanin mutum, don a ƙara masa lada da yake samu. Saboda haka nan Yahudawa an haramta musu yin su ranar Asabar, amma suka je suna. Sai waɗansu mutane suka ce musu, ku daina wannan so, Allah fa ya hana, in ba ku daina ba Allah zai kama ku. Sai waɗansu mutane suka ce musu, a'a, lima ta'izuna qauman Allahu muhlikuhum, dan me za ku yi mutane wa'azi, mutane waɗanda Allah ma da ya halakar da su, ku daina musu wa'azi. Aw mu'aziban, ko kuma Allah kama su da azaba, azaba mai tsanani tun daga nan duniya. Kalu, sai suka ce menene? Ma'azratan ila rabbi. Suka ce wa'azin da muke waɗannan mutane, mun san Allah da ya halakar da su, mun san laifi suke, amma dalilin da yasa muke musu wa'azi don ya zama yankan hanzari, yankan hujja, mu nuna cin abin da suke yi mu ba mu yadda ba, su kuma mu sake tunasar da cewa abin da suke bayi da kyau, don ya zama menene? An yanke musu hanzari. Sai yasa manzo Allah ce wanda ya ga barna daga cikin ku, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adaful iman. Manzo Allah ce ku mutane, duk wanda ya ga ana barna to ya hana abin da hannunsa da ƙarfi kenan, kaman gwamnati. Kamar yanzu barna da ake a cikin garuruwan a ƙasashen Hausa ɗin nan, kowane gwamna a jihansa yana da dama ya hana. Yanzu nan Bauchi akwai gidaje da aka sani wadda har matan aure hotel ne suna zuwa ana lalata da su, matan aure su sa hijabi sa komai. Akwai na 'yan mata budurwaye, akwai wadanda kuma akwai titin da a garin nan 'yan gudu ibini ɗin suka je su tsaya ana ɗaukan su, wadda duk gwamnatin ta ga dama za ta iya hana, tunda tana da soja, tana da 'yan sanda, amma ba ita ba da iya hana wannan da ƙarfi. To amma wannan bai dame su ba. Saboda haka nan kai ko mai gida a gidanka, kai ma za ka iya hanawa da hannu. A nan fa kasan kenan fa, amma ƙasashen Turawa ba kai sauka taɓa ɗanka ba. In ka taɓa ɗanka akwai namba da ake biya kowane yaro a makaranta na 'yan sanda, sai kira maka 'yan sanda zuwa kama ka wanka bugi ɗanka. Ka ji kafirai. To mu da manzo Allah yake cewa 'ya'yanku sun kai shekara 7 ku raba wajen kwanciyansu, kar su riƙa kwanta shimfiɗa da in sun kai shi, kuma ya ce ku umarce su da sallah in sun kai shekara 7. In suka kai 10 suka ƙi, a buge su. To Turawa sun hana duka. A ƙasar Turawa irin Ingila, Amerika, baka saka da kiɗanka ba sai kai ka kotu, sai a zuwa kama kama ko a ƙwace ɗan ma. Ya kwai gwamnati ƙwace ɗan. Sai sa yaran sukan tashi, yaro kaga yana nuna ma ubansa yatsa, uba yana nuna masa yatsa, kuma uban bai sai taɓa shi ba. Yaro yana nuna uwarsa yatsa, uwarsa tana bai sai ta taɓa shi ba. Sai gwamnati ko ta ƙwace ko ta yi wa uban hukunci. To wannan rayuwa ce ta kafurci. Sai sa manzo Allah ya hana zuwa irin wannan ƙasashe musulmi ya zauna. Da ba manzo Allah ya hana. An hana mutum ya je ya zauna a Zaharan a tsakanin waɗanda ba musulmi ba, saboda za a bata maka tarbiyyar 'ya'yanka, za a bata maka tarbiyyar iyalanka. In ka ga mutum ya je ƙasashen Turawa ya zauna, sai dai ko ya je neman magani ko wani ilimin da babu shi a ƙasar musulmi, ko ya je da'awar musulunci ya dawo ƙasarsu, amma ya je zauna nan don neman duniya. Kamar yanzu yadda mutanen musulmi aka ga mutum ya yi jinsiya ta Amerika, wai shi ɗan Amerika ne, ya yi jinsiya ta Ingila, shi ɗan Ingila ne, ya yi jinsiya ta Germany ko Italiya, ya yi jinsiya na wai shi ɗan ƙasar ne. Allah sauwaka. Me kake sha'awa ƙasan kafirai? Me kake sha'awa? Wurin da kullun tsaraici ne, kullun shaye-shaye, kullun kaɗe-kaɗe, kullun saba ma Allah, da ka zo a ɗauki ranka a cikin irin wannan ƙasa? Amma mutanen mu can suke sha'awa. Sai za ga yanzu ma dubban matasanmu 'yan Afirka da 'yan Ghana da 'yan Najeriya da 'yan Sierra Leone da 'yan Chadi da 'yan Nijar suna tafiya suna shiga kwale-kwale na roba, Wanda ake sa masa iska, in ya sace shi kenan su nutse, ka ji 2,000 sun mutu, 3,000 sun mutu. Yanzu an kesa daga shekara 4 zuwa yanzu, 'yan Afirka masu son tafiya Turai sama da 10,000 sun mutu, mata da maza haka, saboda 10,000 za su je neman wai rayuwa mai kyau a ƙasan Turai. Ƙasan Turai su je suna leburanci, in matan ne su je suna karuwanci, mata su zama karuwai, su kuma mazan su je suna leburanci, suna sharan hotel, suna sharan bayan gidan Turawa, suna ɗiban shara, aiki na kaskanci. Abin da suke ta yi kenan. Wurin da manzo Allah ya hana ka zuwa, wurin da manzo Allah ya hana ka zuwa. Wani ma in bai da kuɗin tafiya, kwanan aka kama a samu wani ɗan Ghana ya mutu. Kun san ina aka same shi? A wajen da ake tara kaya na jirgi. Kagan kasan jirgi akwai da ake tara kaya na fasinja da komai, ya shiga ciki, ba iska, ba oxygen, aka same shi gawansa ya mutu. Da je kasan Turai, ya tafi lahira, ya tafi lahira, ya tafi lahira. Wallahi ya ta mutuwa a teku, ta mutuwa a teku. Wadda su je kasan Turai neman kyakkyawan rayuwa. Abin ma akwai jahilci. Ka zauna kasan ku, kai sana'an ka mana cikin mutunci, cikin mutanen da launin fatan su irin launin fatan ka, ba walakanci da maka. Amma wala duk kasan da ka je a duniya yau, har Madina, ba Madina garin manzo Allah ba, wallahi ka ga a wata anguwan sai an nuna ma launin fata, an nuna ma kai baki ne. Har Madina, har Makka, wadda ta anguwan sai an nuna maka kai baki ne, an nuna maka launin fata, a yi maka wani abun da in Balarabe ne ba da a masa ba. To bai ka gani me yi maka alheri? Ka zauna ka san ku a wajen jinsinka, a wajen al'ummanka, kai baki ni baki sak, ba abin da zaka gaya mun. Kai dan Najeriya ne dan Najeriya, kai dan Bauchi ne dan Bauchi, to ne kuma? Amma ka je ƙasar da ba taku ba, launinka ba irin nasu ba, jikinka ba irin nasu ba, hancinka ba irin nasu ba, suna kyamanka. An ce maka ya abd, suna kiranka bawa, ko in ka ce humar, jaki. Allah, a Madina na wani akwai lan na ya ce humar, jaki, haka kawai ya Larabawa. To kuma can da kake sha'awan ka je ka zauna, ka je ka zauna kai me? Ta ma jahilci yakan sa mutum ya zo da kimansa, ya zuba da darajarsa, zuba darajarsa. Na'am, mafi muni ma suna shiga haka ne mana. A kwanan da ma ina jin jiya ne ma na ji a labarai ma sagira ce mafi muni ma sukan sai da kwayayyaki, ƙwaya suke wasu ake samun su. Ina jin jiya ne nake ji a labarai an samu wani ɗan Ghana. Kasan 'yan Ghana akwai su da son kuɗi, ku yi haƙuri 'yan Ghana kuna da son kuɗi. Aka same shi irin cocaine ya haɗiye a cikinsa. To aka yi rashin sa'a ta fashe ta kashe shi a hotel ɗin. Kwanan na aka samu, ina jin a wani ƙasa ne kan aka samu. Ba ku ji labaran ma na BBC sun faɗa. Eh, abin da ya fallasa abu, eh, abin da ya ɓoye ciki bayan ya mutu ya ka ne. Abin da ya fallasa abin, sun je ne, ina ji ko sun farka cikinsa ne ma, sun san ya mutu, sun ga abin da ke cikinsa, suka farka za su cire wannan cocaine su je su sayar. Aka kama su, yanzu suna hannu. Muna jin har makabarta suka je suka tona. Sun sani a dama abokin hulɗan su ne. To ya riga musu, suka je suka farke da su fitar su je su sayar abin su, aka kama su. To ka duba da Allah irin wannan neman kuɗi ta wannan hayuwa, ka je ka kashe kanka, ka halaka kanka. Allah sauka. So a ƙasashen Tura ba hali ka bugi ɗanka, ba hali, doka ce, ba hali. To amma addinin Musulunci mai da akwai tarbiyya, akwai ladabi, akwai ladabi. Yawa wani abu in ba an ɗan yi sunkuta ba yaro baya ji, sai an buge shi. Mata ma aka ce a buge su wani lokacin sai da duka mata ma. Ko da ke wani ya zo ya ce wani ka bugi matanka ta rama, ko haka ya faɗa. Amma yanzu yana ganin sun rufe bakinsa, ya yi shiru yanzu bakinsa. Allah ya sauka, Allah ya sauka. Yawwa.
فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا.
Yawwa. Yawwa.
Watsi, suka yi banza da wa'azin da 'yan uwan suke cewa ku daina wannan su ranar Asabar, Allah ya hana. Me Allah ya ce? Anjaynal ladina yanhauna anis su, sai aka tsayar da masu nasiha din, masu wa'azi din. To amma waɗanda suka yi shiru ba, suka ja baki suka shiru ce komai, duk sun halaka. Wanda ma bai yi ba amma ya ja baki ya shiru, shi ma an halakar da shi. Sai dai an je lahira a ware, amma nan kan dole ta shafe shi tunda ya yi shiru. Ya sa manzo Allah yake kwatanta masu ganin fitina su yi shiru, ba sa wa'azi, ba sa magana, kamar yanzu yau ya cika duniya, mutane kowa zai gana barna ce ba ruwansa. Ana sabon Allah kan titi ba ruwansa, ana sabon Allah jiki a gidansa ba ruwansa, ana sabon Allah kasuwa ba ruwansa. Manzo Allah ya ce to in kuka ce ba ruwanku, to kwatankwacin abin da ya saba kaman kwale-kwale ne mai hawa biyu, sama mutane, ƙasa mutane, suna tafiya a ruwa. Na ƙasa suka ce wa na sama, in kuna da ruwa ku ba mu mu sha. Suka ce muna da ruwa ba da mu ba ko. Suka ce to bari mu fasa jirgin da mu huda dan ruwa ya shigo mu samu sha. Suka ce ba ruwa mu, ku huda mana. Ba ruwanku, ba ruwanku. Idan suka huda ruwa ya shigo cikin jirgin, jirgin yayi nauyi, idan ya nutse akwai mai tsira? To haka kwatankwacin wanda suka ga ana saba ma Allah suka yi shiru, idan musiba ta zo, a'a, haka Allah ce wattaqu fitnatan.
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة.
Na'am.
واعلموا أن الله شديد العقاب.
Yawwa, Allah ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Allah ya ce ku kiyaye kanku daga zuwan fitina. Shine in kun ga ana barna kwana, in ta zo ta ummu saliha wa taliya, kowa za ta hada da shi, kowa kowa. Yawa, da wanda ma bai aikata ba. Yawa, yanzu fitinan Boko Haram da ta zo, akwai wanda ya tsira ne? Ba wanda ya tsira. Mata ba su tsira ba, yara ba su tsira ba, sarakuna ba su tsira ba, 'yan siyasa ba su tsira ba, ba wanda ya tsira. Amma lokacin da na shekara 2 nan ina faɗakar, ai mutane ai banza suka hankalinsu sun bari da duk wani fitina ba je ta ba. Amma kowa ce a ba ruwansa, kowa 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 ba ruwansa. Eh, aka ce innahum fitnatun fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Abinda wani malami ke ne ya faɗa, ce suna da ƙarfin imani, sun ma mafi mai imani, su sun fita, mu ban fita ba. Ko ba kai faɗa ba? To Allah sauka. Saboda kan wani abu ya taso, dole kowa ya tashi yayi magana. In ba za ka iya faɗa a baki ba, to kiya zuciya, wannan kuma imani ne mai rauni, baka da imani. In kana da shi ma mai rauni ne. Kuma abin da ke faru mutane kenan, barna ta cika gari, ta cika ko ina, ba masu wa'azi, ba masu fitina, ai ba masu faɗa. To shikenan, in barna ta yawa ko musiba ta yi yawa ban ƙasa, fitina ta yi yawa. Yawa, cututtuka za su wadda ba maganin su. Yawa, cututtuka su. Allah ya ce waɗanda suka yi su ɗin muka kama su da azaba mai tsanani, bima kanu yafsukun, saboda ƙetare iyakokin Allah da fasikancin da suke yi. Saboda hakan nan zaman mu lafiya, kowa in ya gana barna ya ƙoƙari ya hana, ko a gidansa, ko a jikin shagonsa, ko a ma'aikatan da kake, ka hana. In ma ba a bari ba dai kai ka fita. In mutum yana ta zo za a tsayar da kai, in bala'i za a tsayar da kai, tunda ka iya naka ka faɗa. Amma in kai shiru, to as-sukutu rida, silent is acceptance. In ana abu kai shiru, ka yarda kenan, ka yarda. In baka yarda ba, in baka yarda ba, ka yi magana, ka ce ma alhaji wani abin da kake baya da kyau, ranka daɗe wani abin da kake baya da kyau. Ko ya bari ko bai bari ba, kai dai alhamdulillah ka sauke nauyin da you have done your own job, ka gama naka, saura ya rage nasa kuma shi ka ya rage nasa. Amma ka shiru, a in fitina ta zo sakamakon wannan laifin, kai ma kana ciki, za ta shafe ka. Kar ka ce ai ni ba na yi. Ko ba ka yi, dole ka yi magana. Yawa, dole ka faɗa. Yawa, wannan karɓa kuma baya hannunka. Yawa, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai ba za ka shiryar da mutum ba, amma dai faɗa kan shikenan. Yawa, eh, nan.
فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم خاسئين.
Yawwa, to nan din ma ai haka ne. Allah ya ce lokacin abin da aka nasu ne suka aikata, sai Allah ya ce musu to kunu qiradatan, ku zamo biroyi. Cewan samaruka suka zama biroyi, tsofaffi kuma aka mai da su aladu, kinzir, haka Allah ya musu. Shine wani yake tambaya yake cewa to yanzu biroyin nan da muke gani su ne? A'a, a'a. Abdullahi bin Abbas yake cewa duk al'umman da Allah ya canja halittanta ba ta wuce kwana 3 za ta mutu. Ba ta wuce kwana 3 za ta mutu. Su ma kwana 3 kawai suka yi, bayan an canja halitta sun zama biroyi, to kwana 3 suka mutu. Saboda haka biroyin da muke gani a duniya ba waɗancan ba ne. Yawa, ba waɗancan ba ne. Duk wanda aka canja halittarsa iyakansa kwana 3 ne zai mutu. Domin abincin da zai ci na mutane ba zai masa ba, ba zai iya kuma cin na dabbobi ba. To ya ka gani? Sai dai mutu kawai. Allah ya iya kamu. Yawa, yawa. Fa qulna lahum kunu qiradatan khasi'in, ku zamo biroyi kaskantattu, abun nesantawa ga rahama, shine khasi'in. An nesanta su ga rahaman Allah, sun zama biroyi, shikenan magana riga ya kare. Yawa, sabon Allah kenan ya wuce. Faja'alnaha.
فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها.
Na'am.
وما خلفها وموعظة للمتقين.
Faja'alnaha nakalan. Wannan damiri haɗin nan ina zai koma ne? Faja'alnaha nakalan. Haɗin preposition, abinan sunan waye abinan din? Damirin waye? A'a, ba mutane suka yi su ba. A'a, azaba, yawwa, ko azaba din ko kuma menene, canja halitta din, muskhatun, wato canja halitta kenan, bi ma'ana canja halittar sunan da aka yi suka komo biroyi, to mun sanya sai zama nakalan, ya zama uquba saban da suka yi gabanin a hana su, wa ma ba'da da wanda suka kuma bayan an hana su. An gane? Sun yi sabo gabanin a hana su wannan, to shine menene? Ma bai ne dai ha wa ma kalba, kuma bayan da aka hana suka zo suka yi, ba an hana su ba da suka zo suka yi, to wannan canja halittar su na amai da su biroyi an yi shi ne don ya zama musu azaba a kansu, kuma ya zama mau'izatan, ya zama wa'azi ga sauran mutane, lil muttaqin, amma ga masu tsoron Allah. Allah ka sanya mu. Domin idan wani ya saba ma Allah aka kama shi ko da wata cuta ko da wata azaba, ya kamata kai mai hankali sai ka shafa ma gemun ka ruwa inda dan uwanka ya kama da wuta, kada kai irin nasa. An gane wannan? To kun ga yanzu su ne, to da mu ce masa kaman su ne kawai, ko da mu ce masa kawai ba dan mu walakantar da abun ba, akan abun da ake a wannan zamani. Su fa su ne kawai suka yi ranar Asabar, suka fusata Allah har Allah ya canja halittarsu, ya mai da yara biroyi, matasa biroyi, tsofaffi kuma aladu. Ko kuma wa da Allah manzo Allah muke da ana ba ba. Misali kizir su nawa ne suke na yaran mata, nawa ne ke musu suna nan ta zu da ciki ɗan ga laifin zina, ga laifin da ciki, cikin ya a wani likita mara Allah ya kashe don ne lokacin ya kashe wata a likita mara ya kai wata 6 ya je kashe, suna ta kisa haka suke yi. Idan ya sai za a tura wajen kyam ɗinsu a ba su kwaroron roba, haka ake an ba su lasisi na ban Allah, lasisi ba su permission permit da na sabon Allah. To in ka gani yana ya za wani ba Allah yake duk wani laifi da al'umma ta yi, laifin sun da dumu ga baki wannan zamani duk da su kuma da ko da sababbi cin mutuncin Allah, zagin Allah, irin zagin da kafiran da ba su yi wa Allah ba. Ka duba ta Larabawan Makka, ba suna batun gunki ba?
To in suka zo dawafi, suna yin dawafi tsirara, sukan ce labbaika la sharika illa sharikan huwa laka tamlikuhu wa ma malaka. Abin da suke faɗa kenan. Gashi ba suna shirka din, amma shirkan su sukan ce abin tarayya ɗaya ne kawai kake da shi. To yanzu a wannan zamanin ababen tarayya nawa aka samu? Wala hatta shugabanni yanzu akwai waɗanda suka akan sa su a matsayin abokin tarayya ga Allah. Abubuwan Allah zai hana abu a aikata, amma shugaba ya ce kar a yi ba, sai kaga ba a yi, ba a yi. Yawa Allah ya ƙi, wani kuma in ya ce a yi sai a yi. Allah ya sauka, Allah ya sauka. Ci gaba.
وقال لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا هزوا. قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Allah ya ce wa iz qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara qalu atattakhizuna huzwa qala a'udhu billahi an akuna min al-jahilin. Sababin saukan ko bayanin wannan aya shine kamar yadda Abdullahi ibn Abbas yake cewa a zamanin Nabi Musa alaihi salatu wasalam akwai ta'addanci da Yahudawa suke yi, shine kisan kai. A yi kisan kai, a ja shi a je kofan wani a ajiye, in gari ya waye. To wannan kisa abin da ya faru yana da mai gaje shi ba. Kun san sau da Allah kan yi ikon sai gabe wani yana da sarauta amma bai samu ɗa ba, ya zama a ƙayin wadda baya aihuwa. Ko wani Allah ya ba shi kuɗi sai zama a ƙayin wadda baya aihuwa. To wannan mai kuɗi bai aihuwa. To yana da ɗan ƙaninsa, ɗan ƙanin nan sai ya ga jinkirin mutuwan wannan mai kuɗi, sai ya kashe shi don ya ci gado ɗin. Da ya kashe shi sai ɗauki gawan sai ya je wajen makwabta da daddare sai ya yar. Da gari ya waye, shi da kansa sai ya tafi je tuni wance ce kai kashe mana ɗan uwa ko? Alhali shi ya kashe shi don ya ci gadon wannan mai kuɗin. Ya ce kai kashe mini baffana, ya ce ba shi ya kashe ba. Abu dai har ya kasance ya kai ga yaƙi a tsakanin makwabta akan wannan kisa. Sai wasu da ta daga cikin suka ce, a ya da ya wani abu da kai ga yaƙi, ga annabin Allah a cikin ku, a je a same shi mana kawai, ba shi ne Musa, a je a same shi mana ya roƙi Allah, Allah ya bayyana. Shikenan sai suka zo wajen Annabi Musa suka ce masa ga abin da ya faru, kashe mana ɗan uwa, ga wadda aka tuhuma ya musanta, don haka muna roƙonka ka roƙa mana Allah ya bayyanar mana da wadda ya kashe wannan ɗan uwa namu. To shine da suka je sai Annabi Musa ya ce to za ku yanka saniya. Sai suka ce a haba, kuma izgili da ka mana, a kashe mana dan uwa kuma ka sake ce mu kashe, mu yanka kashe saniya, wato mu yi asara biyu ko, mun yi asaran dan uwa mu ko mu yi asaran saniyar mu ko, a tattake suna zuwa yanzu kuma izgili da ka yi mana. Annabi Musa ya ce a ai bai dace ga annabin Allah ya izgili ba. Abin da yake gaya muku ne shine asalin gaskiya. In dai kuna son Allah ya bayyanar da wanda ya kisa ɗin nan, to za ku nemo saniya. To sai suka gamsu cewa eh, Annabi Musa gaskiya ya gaya musu. To wajen nemo saniyan ne fa sai suka dinga tambaya, suka tambayi shekarunta, suka tambayi launinta, suka ma tambayi ma wai tana aiki ko ba ta aiki, suka dinga tambaya. Fashaddada Allahu alaihim, suka tsananta. Manzo Allah ya ce a ruwa ta Abdullahi sai ce da kowace saniya suka yanka la jaza'atum, da ta ishe su, amma suka tsananta wa kansu, shike da Allah ya tsananta musu. Da aka je aka samu saniyan nan ɗaya ce a wajen wani maraya, irin kalan da Allah ya faɗa 100% ita ne, shi kuma ba don ya sayar ba ne.
Iyakar ta kenan ƙwaya ɗaya gadon da aka yi masa. Ina ce to suka taya, suka taya, abu ya gagara. Ya ce to shi dai ana son saniyarsa shine idan an yanka ta aka feɗe ta, to fatan nasa, fatar saniyan a cika masa ita da zinari ta yi tozo, in ba sa so su bar masa kayansa. Kuma haka aka yi. Haka ya dai, haka aka yi, tunda suna so ba da su yi. Shi ne Allah ya ce wa iz qala Musa liqaumi, ka tuna lokacin da Annabi Musa ya gaya wa mutanensa, ya ce musu inna Allah ya amurukum an tazbahu baqara, Allah ya umarce ku yanka saniya idan kuna son a bayyanar da wanda ya kashe dan uwanku nan. Qalu, sai suka ce atattakhizuna huzwa, yanzu Musa ka ɗauke mu izgili kuma a kashe mana dan uwa kuma ka zo kana magana wai mu nemi saniya mu yanka. Qala a'udhu billahi, Annabi Musa ce ina neman tsari da Allah in zama mai izgili, in zama mai shigantaka a matsayina na annabin Allah. A'a, an akuna min jahil, kuma ina neman tsari da Allah zama cikin jahilai wanda ba sa fahimtar abubuwan da aka gaya musu. Da suka ji haka suka tabbatar da Annabi Musa fa da gaske ke, dole su yanka saniyan nan, in ba yanka saniya ba bari a bayyana da ya kashe dan uwansu ba. To kalu, ci gaba.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون.
To tunda sun gamsu cewa Annabi Musa fa gaskiya ne ya giya mu cewa dole sai sun yanka saniya, to su kalu suka ce qalu du'u lana rabbaka, sai suna cewa rabbaka, ka ji ko kamar yadda can suka faɗa, maimakon su ce qalu du'u lana rabbana, ce rabbaka. Duk da wasu na neman fa agaji, amma wai sun ki su koma ga Allah, sai rabba Ubangijinka. Suka ce ka roƙa mana Ubangijinka yubayyin lana ma hi, wace irin saniya ce? Duk saniya ba kawai aka ce kowace iri, kowace iri. Sai suka fara cewa iri ce Yahudawa, wace iri ce? Eh, shikenan ai da gaya musu. Qala innahu yaqulu, sai Annabi Musa ce to ga abin da Allah ya ce, innaha baqaratun la faridun wala bikirun awanin baina zalika faf'alu mato. Aka ce to ga saniya, shekarunta ba babba ba tsohuwa ba, ba yarinya ba, tsaka tsaki kenan. Awanun baina zalika, tsaka tsaki, ba tsohuwa ba, ba yarinya ba. Eh, faridu ita ne kenan tsohuwa, wala bikirin ba yarinya ba, awanun baina zalika ta zama tana tsaka tsaki. To fa kaga tarko ko kaga da farkon tsohuwa ne ma suka yanka ta yi, in yarinya suka yanka ta yi, in namiji ne yayi, in mace ne yayi. Shi yasa wannan bawan Allah Muhammad Mustafa al-Maragi yake cewa shi in mutum zai yi addini to kada ya tsananta wa kansa. In ka tsananta ma kanka sai Allah ya tsananta maka. Ya sake cewa addini baya son yawan tambaya. La tasalu an
آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم.
Yawwa.
وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم.
Na'am. Na'am.
عفا الله عنها.
Na'am.
والله غفور حليم.
Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. Wannan sabo aka kafa ma doka, aka ce kar fa ku riƙa tambayan abubuwa. In fa kuna tambaya za a gaya muku hukuncin kuma ba zai muku daɗi ba. Ku daina yawan tambaya. In fa kuna tambaya za a gaya muku hukuncin, kuma a gaya muku hukuncin in ba ku yi ba fa halaka ne. Don idan ilimin abu ya je muka in baka yi ba to dole halakar da kai. Sai yasa manzo Allah yake cewa mafi laifi cikin musulmi Mafi girman laifi cikin musulmi shine musulmin da ya tambaya akan wani abu wadda ba a haramta ba, amma sanadiyan tambayansa aka haramta. Manzo Allah ce ya fi kowa laifi. Wanda da abun Allah ya bashi, ba mantuwa ba ne, jin kai ne gare mu. Amma wani da tambayansa sai je tambaya. Sai wani ya tambaya manzo Allah, aikin haji kowace shekara ne? A fi kulli amin ya Rasulallah, shin hajjin nan kowace shekara ne wajibi mu yi? Eh, sai manzo Allah ya shiru. Sai ya sake cewa a fi kulli, manzo Allah ya shiru da manzo Allah ba ya san irin wannan tambaya. Manzo Allah ya ce me? Law qultu na'am la wajaba wala mastata'tu. Manzo Allah ce da na ce na'am da hajjin ya wajaba, ko ba za ku iya yi ba, kuma an ba ku iya ba sai an kama ku akai, sai an kama ku. Saboda kai wani tambaya ba alheri bane, ba alheri bane, ba alheri bane. Kaga Yahudawa abin da ya kai su yawan tambaya, su tambayi kaza, su tambayi kaza, su tambayi kaza. Saniyan nan da lokacin da aka ce su yanka saniya, in yarinya suka yanka yayi, in tsohuwa yayi, in baka ne yayi, in fara ne yayi, in kowane irin launi, ba a faɗi launi ba. Domin a kun tuna ka'ida ta usulu da muka faɗa ran nan akan maganar sallah kai kuwa? Ya'murukum an tazbahu baqara. Baqara ɗin kowace saniya ta shiga, kowace saniya ta shiga. Baka ce, fara ce, ja ce, karama ce, babba ne, tsohuwa ne, ta shiga. To amma kaga su da kansu sai suna neman a khassasa musu, mukhassas, a nema a musu takasisi. Nan ne kuma suka wahalar da kansu din. Da sun bata ai da ta zama general kawai, amun saniya, da sun hutar da kansu. Amma ina, suka nemi abin nan ɗinsu. Na'am. Faf'alu ma tuma, aka ce ku aikata abin da aka umarce ku da shi. Yawa, ci gaba.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها.
To.
قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها.
Na'am.
تسر الناظرين.
Kaji ko? Qalu ud'u lana rabbaka. Innaha baqaratu sara'u faqi'un launuha. Ga jawabi. Suka ce ka roƙa mana Ubangiji gaya mana me ja ce, fara ce, koriya ce. Yau shike ne ya ce innahu ya da Allah ya ce innaha baqaratun safara, saniya ce take fatsi, fatsin ko mai tsanani, faƙin launa, fatsi ne kawai, bayan shi ba wani ɗigo a jiki, ko ɗigon baki ba a so, fatsi kawai. Kuma ta saurin nazirin, kowa ganta zai sha'awa, kyakkyawa. Eh, kowa ganta zai sha'awa. Yawwa, eh, ci gaba.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون.
Yawwa, ta manzo Allah ce ba dan istisna'in da suka exception suka ce inna insha Allah, da za a yi tayi ne su faɗa, Allah ya faɗa su har ƙarshe, ba za su gano ta ba. Allah ya sauwaƙa. Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi innal baqara tashabaha alaina wa inna insha Allah lamutadun. Suka sake cewa Annabi Musa, ka roƙa mana Ubangijinka Allah ya bayyana mana wani iri ne, don shanu suna da yawa, sai yana rikitar da mu, ba za mu gane wacce ce bai ƙara mana bayani. Qala innahu yaqulu, ina gaba lokaci ko a ta bai ƙarasa karatun ba ƙarasa to lokaci ne. To malam Sagiru ta To ma Sagir, bismillah, zo karanta mana tambayoyi. Gobe mu tashi anan insha Allah, ba matsala. Bismillah.
Assalamu alaikum. Tambayar cewa wai yanzu in mutum kayansa ya ɓata, shi ma yanzu zai yanka wata dabba domin
A a a a a a a a awa, wannan in dai ka je wajen malaman tsubbu, to wannan kuma ka yi asara biyu. Wai tambaya ke wasu kayan mutum ya bata zai yanka wata dabba dan Allah ya bayyana. A'a, malaman tsubbu ne da gardawa suka cafe a nan. In aka sata maka wani abu ka je wajen malamin tsubbu, zai ce to ka kawo bakar saniya ko bakar rago ko menene a yanka, a nan za a gano shi barawa din. Tsubbu ne kawai. Sau da yawa mutane sun shayi abin bai bayyana ba, sun yi asara biyu: ya rasa motarsa, ya rasa saniyar da ya yanka ko ragon da ya yanka, ko ya rasa mashin ɗinsa, ya rasa ainihin tauren da ya yanka. Ba ruwan in abin ka ya bata kawai ka kai ma 'yan sanda cikiya, in baka samu ba ka hakura kawai ka roki Allah. Yawwa, na
A ba tambayar a wai mutum ya tunanin har ya fidda mani da rana
Ka wannan yin tunani ne, wannan yin tunani ne. Allah sauwaka masa irin wannan, Allah sauwaka masa. Ibn Hazm yana cewa duk wani abin da ya fita in ba ta hanyar jima'i ba, baya sa mutum kafara, baya sa mutum kafara, amma dai rama wannan azumin ɗaya da ya lalata shi, amma ba kafara. Na'am, ci gaba.
Ma tambayar yaushe ne za a fara tafsirin mata?
Tafsirin mata yana ta tambaya, insha Allah za mu fara. Muna jira azumin ne ya tura. Kuma dalilin da yasa ba ma son farawa ɗin nan, wato matan ne sukan wahalar da mu ƙwarai da gaske. Yawwa, yin sai zama kamar hanyar kwarama waɗansu mata ɗin. Wallahi daga sun fara zuwa za su fara roƙo, kana kaucewa, suna roƙo, kana ga aikin kenan roƙo. Maimakon sun zo jin karatun su kawai su yi karatu karatun su tafi, sai ya zama hin roƙo. Shine matsala ɗin. Amma ba da kawai da farkon Ramadana ma sai mu fara. Amma Allah ya sauka. Na'am, balle banan nan ma ana ta ɗan kuka ga rashin abun.
A wannan kuma na ba da shawara cewa ya kamata a riƙa neman taimako kullum, saboda su da suke zuwa wannan masallaci suna son su riƙa da ba da gudunmawa cikin yadda ake gudanar da
Abubuwa. A to yanzu ga sifikunmu muna so, akwai wasu fiku made in Japan suna da kyau, wadda mun sai kwanakin bacin wajen guda shida bakwai, amma kusan sun lalace. Yanzu gashi kusan sama nan ma ba a ji. Akwai wasu inyamur da ke gaya, akwai su made in Japan wadda sukan daɗe ba su lalace ba, sai ya so su a taimaka, sai a sake siyo su. In ya so ran idi wani sai mu gyara su, ya zanto sai idi kawai ake amfani da su, ba koyaushe ba. Su waɗannan da ba su da ƙarfi ɗin, ya so wannan mu ba su a sama masallaci. Saboda hakan nan wanda zai ba da taimako, ƙofa a buɗe take. Yawa, balle ma ga wani masallaci na ma da muka yi ƙoƙarin yi masa tayal wajen 150,000 ne ma, wadda ni na cire kuɗin a jihuna, ba kuma ku taimaka ba? Kuma sai ku taimaka. Ai wurin taimako yana masallaci a bayan iyafan ne yake, ko ai ku taimaka. Haka duk wanda zai ba da taimako, ƙofar taimako a buɗe take. Ga kafafen watsa labarai da ake so a ɗauka su abin nan. Ni ya BATV ne kan ne ba su gwada na dukkan tafsiran ne ba su gwada ko ba duka ne ba fara ba? Suna cewa ba su yi schedule ba ne sai zuwa Talata ɗin nan, gobe ne. Kuma wajen kuɗin wajen 300,000 ne. To shi 400,000 ma ko? To shi kenan 400,000, wadda dai yake da bukatan taimakawa sai ya kawo 400,000. Awa, eh, to ku tashi ta kurke ba ku tashi ku je ku gani. In kuma wani zai alkawari, to ya je account ɗinsa a banki, ya je ciro. Gobe akwai aiki, ya ka ciro ka kawo. Awa.
A wani kuma tambaya, akwai bambanci tsakanin munafiki da annamimi?
Eh, akwai bambanci. Shi munafurci kafurci ne, amma annamimanci haramun ne. Annamimanci shine hada guri. Hada guri haramun ne, amma ba da ce kafurci ba. Amma munafurci, akwai suratul munafiqun ma wata tabbatar da munafukai kafirai ne. Haka annamima da ce masa daidai yake da munafiki ba. Yawwa.
Sai dai yawa munafici ne itikadi kuma dai dai idan nifaqun amali ne, kamar irin saba alkawari ko yin ƙarya a magana ko cin amana. Ta wannan munafurci ne wanda yake na amali, ba za a ce itikadi ba, ba kaiwa ga kafirci shi ma. Saboda haka nan ba mu san irin munafurcin da yake nufi ba, na amali ne ko na itikadi ne, ya dangana. Yawa, ci gaba.
Tambaya cewa ya masa bayani mana, wai kan da yawa akan ce da masu tsananin kishi addini a matsayin kamar zargi. Wai shi tsananin kishi addini ɗin zargi ko?
Wallahi wannan matsala 'yan jaridu su ne suke cutar da musulunci a kai. Sai mutum ya yi ta'addanci, sai kuma a ce mai kishin musulunci. Wato kenan bi ma'ana kishin musulunci ta'addanci ne? Wala abin da suke faɗa kenan. Mutum ya kai hari a kashe mutane, a ce masu tsananin kishin musulunci. Ah, to amma in dai kishin musulunci ne, ai duk wanda bai kishin musulunci ba musulmi ba ne, ko ba haka ba ne? Dole kowa ya zamo mai kishin musulunci, amma an zo an haɗa ɓarna da gaskiya, an rudar har an kasa ganewa. Mutum ya ta'addanci, a ce mai kishin musulunci. Mutum ya je kashe innocent people, a ce mai kishin musulunci. Mutum ya je ya kashe kansa, a ce mai kishin musulunci. Mutum ya kai hari waɗansu mutane, a ce mai kishin musulunci. Kaga kenan yanzu ana koran mutane daga su zama masu menene kishin musulunci. Abin da ake kora kenan. Kuma wannan yan jarida ne, su ji tsoron Allah, da musulman su da yadda ba musulman su ba. Wallahi farfagandan kenan suke yadawa, kowa ce masa mai kishin musulunci. A'a, ya kamata idan mutum ya yi abun kirki wa musulunci, sai a ce mai kishin musulunci. In mutum ya yi ta'addanci, ko a kira shi dan ta'adda, ba shi kenan ba? Kaga an rarrabe tsakanin gaskiya da ƙarya. To amma yanzu an zo an rikitar da duniya, duk kowa zai ce mai kishin musulunci. Ah, kishin musulunci, waye ba kishin musulunci? Sahabbai suna kishin musulunci, sai za su kai yaƙi domin su kare shi. Manzo Allah na kishin musulunci, sai sa yaƙi don ya kare shi. Mu ma muna da kishin musulunci, sai za muke wa'azi, muke zuwa gare shi. To amma an ɗauki waɗansu maɓarnata an cuɗanta su da mu, wanda har yanzu daga an ce mai kishin musulunci ba, kawai sai a ɗauka ɗan ta'adda ne. Haka yan jarida, wala ku ji tsoron Allah, Allah zai tambaye ku. Ya kamata wannan kalma ku gyara. Da yan siyasa ma, ko yan siyasa su ma suna faɗa daga wani su ma kalmar. To Allah ya sauwaka. Kishin musulunci ba ta'addanci ba ne. Kishin musulunci shine ka yarda addinin musulunci addini na gaskiya, zaka iya ba da dukiyanka, zaka iya ba da rayuwanka, zaka iya ba da komai akai akan bisa gaskiya. To wannan shine kishin musulunci. Amma wanda ya je sa bom a kasuwa ko a masallaci ko a hanya ko a tasha, ya kashe mata, ya kashe yara, ya kashe wadda bai ji ba bai gani ba, kuma a ce wai mai kishin musulunci, wallahi wannan ɓaci ne ga musulunci. Ana so a mai da addinin musulunci addinin ta'addanci. Kuma su masu waɗan wannan kalma, asalin kafiran manufarsu kenan. Amma jahilan mai yan jarida da ba su sani ba, sai suka ɗauka kawai suna yaɗa wannan suna ɗin. Allah sauwaka. Saboda ga kishin musulunci abu ne mai kyau, amma ba kuma kowa ne zai abin da zai kuma ya zama kishin musulunci ba. An gane wannan? Yawwa. Saura minti 2, wanda wata mai tambaya ta ce. To malam. Alaikum assalam. Matsalar hoto, na'am. Eh, sama da shekara 20 kuna zuwa karatu nan. Duk hadisan da ake karantawa, wasu a cikin Riyadu Salihin ya ce Allah ya tsina masu hoton. Wallahi hadisai ba su da matsala, son zuciya ne shiga da ra'ayi. Ga gaskiya ne wallahi malam, kana ji ko? Gaskiyan magana, son zuciya ne yayi yawa. Kuma wannan son zuciya, waɗanda suka ɗaure masa gindi malaman ƙungiya. Malaman ƙungiya su suka ɗaure masa gindi. Su kuma sun ɗaure ma wannan abu gindi ne don saboda 'yan siyasa. Ai na yi bincike akai, saboda 'yan siyasa. Yanzu kafin mu zo game da hoto, ɗauki carbi. Kowa ya yarda, ba saɓani, ba ja in ja, manzo Allah bai ja carbi ba, bai ce a ja ba. Ba hadisi ko mai rauni da ya nuna manzo Allah ya taɓa ɗaukan carbi yana yawo da shi ko a masallaci. Sai sa duk manyan malaman Saudiya da wanda suke limamai na masallacin haramin Ka'aba da masallacin manzo Allah, ba za ka ga ɗaya da carbi ba, saboda ba addini ba ne. Amma yanzu dubi nan ƙasan, Yadda carbi ya zama abin riya, a ma'aikata carbi, a masallaci carbi, a kasuwa carbi, a hanya carbi, har ya zama wata alama ne, wani symbol ne na addini. A mota carbi. To ya abu zai zama symbol na addini a nan wani tsoho ya zo, carbi ma har kaɗa shi, kin ya kaɗa shi na waiwayo, yana disturbing ɗin mutane. Kuma wannan yanzu wannan inda zaka zo ka ce masa carbin nan manzo Allah bai ja ba, ba zai gamsu ba, saboda ya ga gidan kowa da shi, ta yi ma wasu malamai ma suna da shi, wasu shehunai ma suna da shi. To shine matsalar. To hoton ma haka ne, manzo Allah bai yi hoto ba, bai ce a yi ba, ya ma hana, ya ma hana, ya ma tsine masu hoto. To amma yanzu kaga malamin, akwai wani wanda ake gaya mini wai da ya dan wa'azin da ya ji na yi akan hoto wajen ƙasar guda biyu 90, a lokacin ƙasar 90 ya ɗauki hotunan sa ya ƙona. Sai aka je aka gayyato wani malami, sai ya zo nan Bauchi yin tafsiri, sai gyara musu abu, sai zo yana regret, yana dama ce, "Kai, Idris ya sa na ƙona hotuna na, Idris ya sa na ƙona hotuna na." Memorization, tarihi. Yana regretting, yana nadama saboda wannan malami ya zo ya sa masa shubha. Kuma duk abin da malami ya karanta bai kawo ko hadisi mai rauni ɗaya tak da manzon Allah ya bi hoto ba, sai dai tawili, a ce hoton a'a mai sassaƙa ne, wace mai sassaƙa? Shi dai manzon Allah bai ce mai sassaƙa ba, kuma ya faɗa kawo gurin, muna bin ka bashi. A sai wanda aka gina ne, aka yi mutum mutumin sa, aka yi gunkin sa, manzon Allah bai faɗa aka ban, ya faɗa kawo gurin malam, kawo gurin malam, in ba ƙarya kake yi ba, kawo gurin, kawo gurin. Yawa. Kuma ma Allah da ikonsa, manzo da ke an bashi jawamil kalmi, mai fasaha ne, sai bambance tsakanin wadda aka gina da wadda aka sassaƙa da hoto irin wadda ake ɗaukar inuwar mutum. Wanda ya kira shi sura, sai sa ma kyamara ake ce mata da Larabci menene? Alatu taswiri. Amma abin da aka gina da ko taɓo ko na abu sunansa nahat. Wa tanhituna minal jibali buyuta, nahat. Wadda kuma aka sassaƙa sunansa menene? Timsal. Ma hazihi tamasilul lati antum laha akifun. Kaga ba za a ce maka alatu tamsili ba ko alatun nahati ba, sai manzo Allah ce menene? Alatu taswir. Sura kuma shine menene? Abin da aka ɗauko inuwansa ko hotonsa. Kyamara mai take ɗaukowa na mutum? Ina take ɗaukowa? Siffansa, abin take ɗaukowa kenan. Kaga manzo Allah ya faɗi kalmar daga nan har tashin kiyama ba wanda sai canja ta. To amma yanzu ce manzo ai sassaƙa ne. To manzo Allah bai ce sassaƙa ba, bai kuma aiki da abin da aka sassaƙa ba. Ga labulen Aisha, labule ne fa, hoton dawaki ne. Ga hadisin Abu Buhari, gashi a musu hadisi ne ingantacce. Labule ne fa, hoton dawaki ne a jiki. Manzo Allah ya ɓata rai, ya murtuke, ki shiga. Ta ce, "Ya Rasulullah, me na yi? Na tuba zuwa ga Allah, ga manzonsa, me na yi?" Sai ce mata, "Wannan labulan ki cire shi, mala'ika Jibril mun yi alkawari da shi zai zo, saboda na labulan ya zo ya ki shiga ciki." Yace, "Innal mala'ikata la tadkhulu baitan fihi kalbun aw sura." Mun ga na magana ce mala'iku ba sa shiga gidan da yake da kare ko hoto. Sura ya amfani, bai ce timsal ba, bai ce nahat ba. Amma duk waɗannan malamai nan suka zo suka jirkita su. Amma alhamdulillah, Allah ji kan shugaban masu fatawa na Saudiya bin Baz da Sheikh Salihu Usaimin, har littafi guda yayi a kai, ya ce duk wani hoton abu mai rai, ko kiyashi ne ko menene, haramun ne da ke hotonsa. Ku duba littafinsa da yi, yawa, ku duba littafinsa, yawa, ku menene hukumar sura, yawa, duk ya kawo da na darura na ID card, duk wanda ya kawo ce darura ne, amma asalin sa haramun ne, amma darura ta menene? Tubihul mahzurat. Na passport na tafiya aikin haji, duk ya kawo. Kuɗi ba a shawarce ka ba ka sa hoton mutane a jikin kuɗi, hada ma na kafirai.
Kuma za ka shiga masallaci da shi, da ce maka in ka zo masallaci cire kuɗin ka ajiye a bakin ƙofa, in kai saboda akwai hoto a jiki, in kai sallah ka je ka ɗauki abunka, kaga ba dai ba. Amma bisa darura ba da kai da ka shiga masallaci da shi, ba da kai bisa darura, ba yadda za ka yi. Na ID card bisa darura, na passport bisa darura. Irin mutum ya bata ana so a gano shi, aka manna aka yi hotonsa aka ce zai ce duk wannan darura ne, babu laifi. Amma haka kawai, haka kawai, in kai littafi sai an sa hotonka a jiki, in kai bidiyo sai an sa hotonka a jiki, a motanka hoto, a waya hoto, a ina ne hoto. Ba ka ma dan kyama ka ce a ko cikin hotunan da nake wani zai yi karo da abin da manzon Allah ya faɗa ba. Mutane ba su ma jin tsoro. Kamar yadda ban Allah ne faɗa ce yanzu za a rufe ƙofar masallacin nan, a cikin waya baka ga hoton mutum ba zai wahala, ko a Facebook baka gani ba. To ko kuka gaya ma Allah, mun gaya mu wa wani dalilin da ya cika
Da yasa a hoton yayi yawa.
Hoton yayi yawa.
Wasu malaman da suke danganta kansu da sunna.
Wasu malaman suke danganta kansu sunna.
Kowane lokaci malami yayi karatu ma za ga an sa hotonsa a jikin kasa.
Ai sosai. Akwai malamin da ma aka ce a ruwa ma tukunna nan ɗinsa ba sutura ba komai, ya ɗauka ya watsa ma duniya. To me za ka ce wannan? Me za ka ce wannan? Ka ce masa hoto haramun ne? Ko zai gaya magoya bayansa hoto haramun ne? Ko ya gaya almajiransa? Wannan cin amanan ilimi ne, kuma kowa zai mutu ya tarar da abin da ya aikata, kowa zai mutu ya tarar. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Sai ne go.